Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. Ina fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya kamar kullum. Kamar da kuka sani, sunana Injiniya Salo Yusuf. Sakamakon na ɗan samu kamar wani ɗan tangarɗa akan wannan account ɗin nawa waɗanda nake kawo ma darussuka, musamman akan abin da ya danganci flashing website, graphic design da sauransu. Kwana 2 ban ɗora ba, kuma na ga dai har yanzu babu da wanda ya wani magana akan ya an kai ban ɗora ba. Dama dama Monday gette yawwa. Da haka insha Allah ina dab da gyara wannan matsalar, kuma ina gama gyara wannan matsalar zan ci gaba da ɗora mana bidiyo. Haka zalika waɗanda suke so su koyi harkar flashing gyara, to ku sani muna koyar da flashing, ma'ana unlocking, amma dole sai ka riƙe gaskiyarka, kuma ya zamanto babu zancen saɓa ma doka. Duk abin da za ka yi ya zamanto ka yi ƙoƙari ka ci halal ɗinka, kada ka yi kuskuren ka kaɗa kanka a cikin matsala. A matsayinka na mai harkar unlocking, na tabbata da ganin wani abu wanda a matsala kai ka sani, wanda ba sai an yi ma bayani ba. Tunda akwai yadda kwastoma zai zo maka, in dai har abun nan yana da matsala kai ka sani. Da kwastoma ya zo yana maka bayanin da ya zamanto negative bayani ne, kai ka sani. In ma ya zamanto ya maka positive bayani ne, kai ka sani. Group ɗin mu na Telegram akwai waɗanda suna so su yi register, sai mutum ya zo ya ce yana so shi register amma ga ɗan abin da gare. To ka sani, ko da a ce za ka ɗauki miliyan 2 ka ɗauka ka bani, ba ka isa ka biya ni ba, sai dai ka ɗan kwatanta. Domin na tabbata ko da a ce in ƙyale ka ga abin da na koya ma a cikin group ɗina na Telegram, na tabbata kai da kanka sai ka tabbaci ka yi haka. Na san ko ba komai akwai shaida waɗanda ba a rasa dai mutum ɗaya da biyu waɗanda sun kalli darussukan da muke zuba a cikin group ɗinmu na Telegram. A lokacin baya na zama da mutum sama da mutum 500, na rage na maido mutum 200, na rage na maido mutum 100. Saboda me? Ni ina amfani da mutanen da suke so su yi karatun, mutanen da suke son su samu ilimin, ba wai yawan jama'an ba. Idan kun kai ku miliyan, in ya kasance ba duka kuke son wannan ilimin ba, to ai ba za ku yi karatun ba. Amma idan ya zamanto na samu mutanen da suke da interest da consistency, dama abu biyu ne ake so mutum ka haɗa. Ka haɗa interest, sannan ka haɗa consistency. Ka haɗa kana so ka iya ɗin, sannan ka sa jajircewa a ciki. To idan ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, ina mai tabbatar ma abokina za ka ba da labari. Ina ga akwai injiniyoyin mu da suke a Niger, Cameroon, Benin, Togo, Mali, Burkina Faso da kuma Cameroon, ina tunani idan ban manta ba a Douala. Waɗanda dama daga ciki muna ba su service. Kamar yadda na gaya muku, muna ba da haya da tool. Kowane irin tool kake so a ma activation, tun daga unlock tool, Pandora, TSM tool, Android Multi tool, Android Wheel tool, kai dukkansu muna ba da haya su. Idan kana son awa 6, idan kana son awa 12, idan kana son awa 24, idan kana son sati ɗaya, idan kana son wata ɗaya, duk yadda kake so mu baka haya za mu iya baka haya. Wai mu ba zancen wannan ba ne. Idan kuma kana da kuɗinka, za mu iya maka rijistar naka da kuɗinka. Kai ka biya kuɗinka kai abunka. Idan kuma kana tambaya ko ƙarin bayani, akwai lambar mu ta WhatsApp a ƙasar wannan bidiyon. Za ka iya tuntuɓar mu. In dai har ka mallaki na'urar kwamfuta, to insha Allah ni kuma na yi ma alƙawarin in Allah ya sai ka zama to abin kwatance. Amma idan har akwai interest da consistency, saboda ni matsala ta ya zama to baka da waɗannan guda biyu. Cikon na uku ɗinsu shine kwamfuta. Idan dai har akwai kwamfutan nan, akwai kuma interest, akwai kuma consistency, to abokina na mai tabbatar ma da cewa ina maka albishir da cewa ka zama to ƙwararren injiniya. Sai dai in har baka da wannan consistency da na yi magana, to sai mu haƙura. Yawwa, amma idan ka san babu waɗannan guda biyun, kada ka fara cewa ma rajista za ka yi, domin wallahi ba za ka iya ba. Saboda abun duniya jajircewa ce ake so ciki ne da kuma son kai ɗin. Yawwa, in ka haɗa waɗannan guda biyun, to za ka bani mamaki wallahi. Kai da kanka za ka dawo ƙasa wannan bidiyon ka ce ka ga inda ka fara gani darasin nan nawa. Da haka ma assalam, zan tsaya in saurari idan akwai mai tambaya ko kuma ƙarin bayani, to ina sauraron mu a cikin wannan ƙasar wannan bidiyon. Ma assalam.